أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya nuna mana gaskiyar nan ya ba mu ikon makale mata, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Duk daɗin da muke jin a cikin ƙarya ne, Allah ka fitar da wannan daɗin a cikin zukatanmu, ka shiryar da wannan al'umma. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda yake buƙatar magani, duk inda yake a faɗin wannan ƙasa ko wannan duniya, in dai abin hawa na zuwa kuma an yadda a ji da abin da muke bayarwa, insha Allahu za mu tura masa magani. Magani ne akan abin da ya shafi basir. Wannan ciwo na basir na zafi, wallahi ba ƙaramin ciwo ba ne wanda yake damun al'umma. Kuma gaskiyar magana, ba zan ɓoye muku ba, in dai ba a daina amfani da wannan ababuwa na da suke ƙara ma shi basir ɗin haɓaka ba, to wallahi ba za a samu abin da ake so ba. Dole sai an yi haƙuri fa, an rage cin barkono, an rage shan ruwan sanyi, an rage cin abu mai zaƙi, to za a samu sauƙin shi in ana magani. Amma tunda wannan zaƙi da maiƙo ya zama ma mutane kamar jinin jiki, to sai ka haɗa magani. In ba ka iya bari, kana ci kana magani, sai ka ga an samu abin da ake so. Ba zai zamanto yana maka ƙulu ba, ko yana maka zafi a dubura, ko kuma ka je bayan gida ya riƙa fita da tauri, ko kuma har ya zo a ce yana fitar da jini, in dai kana magani. Allah Ubangiji ya datar da mu. Abubuwa ne za a nema haka ga su wanda za a yi amfani da su. Za a samu wato a garin sassaƙen ɓaure, ɓaure da muka sani, bishiyar ɓaure. To sai a yi sassaƙo ɓawon, sai a shanya shi ya bushe, sai a yi gare shi, sai a daka shi ya zama gari. Bacin shi sassaƙen ɓauren kawai ake so, sassaƙen ɓaure a daka shi ya zama gari, a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali ana zubawa a nono ko koko. Kowane irin basir ne ya zamanto wannan ya zama maka, tun da kai dai Allah ya yi ka baka iya barin shan shayi, baka iya barin cin abu mai barkono, baka iya barin cin abu mai maiko, bare mai zaƙi, su Coca Cola ne, su wata duka dai. To ka samu garin ɓaurenka, a dake shi ya zama gari. In an dake shi ya zama gari, sai a riƙa ɗiba rabin ƙaramin cokali ana zuba shi a cikin nono ko a zuba shi a cikin koko ana sha. Insha Allahu rabbi zai wanke maka duk wannan basir ɗin da yake cikin jikinka. Muna fatan za a gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi su gwada. Abu dai ɗaya tak, garin sassaƙen ɓaure, ɓaure bishiyar shi a sassaƙo ɓawon ya bushe, bacin ya bushe a dake shi, a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana sha. In Allah da za ku yi mana addu'a. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma aka ga yayi, ku yaɗa, ku gaya ma al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.